Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasin English. A wannan darasi ɗin za mu yi magana ne akan pronoun kashi na biyu, ɗori akan darasin da muka yi a baya. Abin da za mu ɗora a kai yau shine types na pronoun na gaba, wanda shine indefinite pronoun. Idan aka ce indefinite pronoun, ana nufin waɗannan pronouns waɗanda suke aiki amma ba su nuna takamaiman me suke nufi ba ko kuma waye suke nufi ba. Dama mun sani idan aka ce pronoun ana nufin wakilin sunan abu ko kuma wakilin sunan mutum. So idan ka yi amfani da indefinite pronoun yanzu, kana wakiltan sunan wani abu ne ko kuma sunan mutum, amma ba tare da yin iyaka akan wannan mutum ɗin ko abun ba. Ya abun yake? Bari mu ga misalansu. Misalan indefinite pronoun su ne kamar haka. Idan na zo na ce anybody. Fassarar anybody a cikin Hausa shine ko ma waye, ko kuma mu ce kowanne. Ma'ana a ce kana da su da yawa, to kowanne daga ciki zai iya yiwa ko kuma zai iya yi. Ma'ana ba wai an ce dole sai wancan shi kaɗai ba. Misali kana da su A, B, C zuwa D, to in ka kawo D ɗin yayi, in ka kawo B yayi, in A ka kawo, duk wanda ka kawo zai yi. Shine sai mu ce anybody. Amma a nan ana magana akan mutane, ma'ana kowane mutum. Misali na ce maka "Call one of them", ma'ana kira ɗaya daga cikinsu. Sai in ƙara tambayanka in ce, ko kuma in ka ce a kira ma ɗaya daga cikinsu, sai aka ce maka waye za a kira? Idan ka ce anybody, ma'ana kana nufin ko waye aka kira ma zai biya buƙata. Don haka anybody yana nufin kowanne ko kuma kowaye. To muka duba a cikin nan, wannan anybody yana ƙarƙashin misalin indefinite pronoun. Ashe yanzu za mu ƙara fahimtar indefinite pronoun na nufin irin pronoun da ake amfani da su wurin nufin wasu ko kuma in ce wani, ta yadda ba a iyakance waye za ka ake nufin ba, kamar yadda muka gani ta amfani da anybody a nan. Wasu kalaman da za su biyo bayan anybody su ne kamar mu ce anyone. Misali sai yanzu in ce maka anyone. Idan na ce maka anyone, ina nufin kowane ɗaya, ma'ana kowanne daga ciki, ma'ana ɗaya daga ciki shine anyone. Idan na ce ina da su da yawa, wanne zan ɗauko maka? Kana iya ka ce mun anyone, ma'ana duk wanda ka ɗauko zai biya buƙata. Me bambancin anyone da anybody? Idan ka ce anybody, kana nufin mutum ne, ma'ana kowanne daga cikin mutanen. Amma idan ka ce anyone, kana nufin kowane ɗaya, ma'ana yakan iya zama mutum ko kuma ba mutum ba. Kana iya ka ce any one of them, wataƙila mutum ne, wataƙila ma kuna magana akan motoci, wataƙila kuna magana akan bairuka ko kuma ce littattafai. Duka in ka ce anyone, kana nufin kowane ɗaya daga cikin abun da ake da zaɓin su. So wasu daga cikin kalaman akwai kamar mu ce anything. Za mu cewa anything. Idan muka ce anything, nan ma muna nufin kowane abu. Nan muka ce anyone na nufin kowane ɗaya. Ɗayan nan kan iya kasancewa mutum ko abun da ba mutum ba. Amma idan muka ce anything kuma, muna nufin kowane abu. Yanzu muna magana akan abun da ba mutum ba. Shine bambancin wannan. So akwai wasu misalai kuma, kamar ka zo ka ce everyone, ma'ana za mu iya mu ce everyone. Idan muka ce everyone, nan muna nufin kowane ɗaya. Ma'ana mukan iya zuwa mu ce ai anyone da kuma everyone kusan ana nufin anyone, kowanne zai yi, ma'ana ɗaya daga cikin zaɓin da akwai.
Everyone kuma ana nufin a duka daga cikin zaɓin da akwai. Idan muka ce everyone, muna nufin dukkan zaɓin da akwai, ba wai ɗaya ba yanzu, dukansu shine everyone. So har yanzu kuma akwai idan muka ce everybody, shi ma everybody nan ma inda har mun iya tunawa, anybody yana nufin kowane daga cikin mutanen da akwai. Mukan iya zuwa mu ce everybody kuma mu ce dukkan mutanen da akwai. Ma'ana shi anybody yana nufin kowa zai iya yi, nan kuma ana nufin duka, ma'ana akan iya yi duka a lokaci ɗaya. Sannan kuma kada ka manta wannan wuri ma anything, ko kuma in muka duba shi anything, kai ma kan iya zuwa ka zo ka ce mishi everything, ma'ana komai da komai. Anything ana nufin koma menene. Idan ka ce everything kuma ana nufin dukkan ko kuma komai da komai, shi ne ma'anar everything. So ashe in muka riƙe ɓangare ɗaya, mukan iya samun sauƙi wurin riƙe ɓangare ɗayan ma. Idan muka duba waɗannan kalamai duka, mun sa su ƙarƙashin pronoun ne, dalili da suna wakiltan suna. Ma'ana pronoun na aikin wakilci, ko kuma kalaman da suke aka yi group nasu aka sa musu suna pronoun, kalamai ne waɗanda suke wakiltan suna. Maimakon ka kira sunan wani ko sunan abu, kakan iya amfani da pronoun wanda zai isar, ko kuma amfanin zai iya a maimakon zai iya yin amfanin maimakon noun ɗin. Kamar misali, idan muka zo nan gurin anybody, ma'ana ko ma waye. To zan iya son ce ai ko Ali ko Audu ko Tanimu, sai in bin suna kansu, amma ina amfani da wannan pronoun ɗin na nuna duk da ban kira sunansu ba, amma ina nufin kowa ya daga ciki sukan iya yi. To haka su ma a haka shi ma everyone da anyone duka su ma dai suna ƙarƙashin pronoun, dalili da yanayin da suke ko kuma aikin da suke a cikin jimla na nufin dunkulallu ko kuma ɓoyayyun sunan wasu ne a ɓoye a wannan wuri. Wasu daga cikin kalaman pronoun da suke irin wannan akwai irin kaman ka ce nobody. Idan ka ce nobody, kana nufin ba kowa. Nan ma sunaken mutane ne a bayan fagen ko kuma wannan kalmar take nufi. In ka ce ba kowa, ashe kana magana akan mutane ne, ma'ana babu Audu, babu Tani, ba kowa a wurin. Shi yasa za mu amfani da nobody, mu sa shi kuma ƙarƙashin pronoun. Sannan za mu iya cewa each. Idan muka ce each, nan muna nufin ɗaɗɗayan, kamar misali each of them, ma'ana kowanne ɗaya daga cikinsu, kowanne. Sannan mukan iya zuwa mu ce either, ma'ana ai wasu ce either, wasu ce either, amma asalin pronunciation ɗin shine either. Idan ka ce either, kana nufin kowanne ɗayan biyun. Sannan kana iya zuwa ka ce neither. Idan ka ce neither, kana nufin ko ɗayan daga cikin biyun. Kamar misali ina ce either of the two, ma'ana duk wanda ka kawo daga cikin biyun. Haka kuma ina ce neither of the two, dukkan, ma'ana ko ɗaya daga cikinsu ba zai yi min abin da nake so ba. So misali na ce me zaɓi na a nan, in na ce maka either of the two, ina nufin kowanne daga cikin biyun. Idan na ce maka neither of the two, ina nufin kar ka zaɓi ko ɗaya daga cikin biyun. So wannan shine ma'anarsu. Sannan kuma fa kada mu manta, zan iya zuwa in zo in ce somebody. Ina ce somebody, ina nufin a wani, somebody. Sannan zan iya cewa someone. Sannan zan iya zuwa in ce something. Zan iya cewa something. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da ake kiransu pronoun, ma'ana suna wakiltan wani abu ne waɗanda baka so ka kira sunan shi ba, ko kuma in ce baka so ka kira sunansu ba. Don haka idan muka ce somebody, muna nufin wani mutum. Haka kuma idan muka ce someone, Muna nufin wani mutum ɗin har yanzu, duk da cewa suna da bambanci, amma a Hausar mu bambancin dai ba yawa. Haka kuma ko a Turancin ma in ka tashi shi wurin cewa somebody da someone ka caccanza su, ba za ka yi wani babban barna ba. Haka kuma gurin cewa something, shi kuma fassarar shi na nufin wani abun. Sannan kana da wasu kalamai kamar ka ce another. Misali ka ce another, ma'ana wani kuma, shine another. Har za ka iya ka ce some, ma'ana wasu. Sannan kana iya zuwa ka ce one. Misali za ka iya cewa one of them, ɗaya daga cikinsu. Wannan one yana nufin shi ma dai pronoun ɗin ne. Sannan kuma akwai both. Akwai kuma in aka ce both tukuna kafin wuce, yana nufin duka biyu, shine both. So za ka iya cewa kuma misali in zan tambaye kan ce maka, "Which one will I take?" Wanne zan ɗauka? Za ka ce min, "Take both of them," ɗauka duka biyu. So a nan both na nufin dukansu biyu. So zan iya zuwa in ce several, ma'ana several, da yawa. Zan iya cewa little, ma'ana ƙarami ko kuma kaɗan. Sannan zan iya zuwa in ce all, ma'ana duka. A wannan wuri muna amfani ne ko kuma waɗannan kalamai duka an yi group nasu, an sa su ƙarƙashin pronoun. Waɗannan kalamai ne da ya kamata ka iya fassara su, ka san me suke nufi, ka iya amfani da su, domacin lokuta da yawa mutane suna kasa gane wanne za su yi amfani da shi, musamman ma gurin cewa anything da kuma everything, ko kuma anyone da kuma everyone. Waɗannan suna ruɗa mutane sosai, sai mu yi ƙoƙari a mu yi maganin a ruɗanin da suke kawowa. So kalaman da zan ƙara mana a gaba, akwai irin ka ce more. Idan ka ce more, na nufin daɗi. Akwai more, akwai kuma most, sannan kuma akwai any. Misali ka ce any, misali mutum ce maka any questions, yes, any question ko question, ma'ana akwai tambaya. Sannan anybody, kamar dai yadda muka yi a farko. Sannan mukan iya zuwa mu ce few, ma'ana kaɗan. Sannan mukan iya zuwa mu ce many. So waɗannan su ne kalaman da muke yawan amfani da su yau da gobe kamar yadda na faɗa a farko. Yanzu abin da muke buƙata da kai shine, idan kana cikin group namu na WhatsApp, ya zama wajibi ka ɗauki kowace kalma ka yi jimla biyu-biyu da ita. Idan kai hakan, sai ka tura mana a cikin group, za mu gani kuma za mu duba inda gyara za ka samu gyara, kuma wannan dole ne. So da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun ga assignment naku. Manu Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi.